الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.
Alaikum salam.
Kafin mu karanta tambayoyi, akwai waɗansu 'yan uwa da suka turo takarda cewa suna neman a ba su shawari dangane da abin da ya shafi wani masallaci da suke da shi a unguwarsu, kuma babban masallaci ne wanda ya cancanci ya zama masallacin Juma'a, da suke so a ba su shawari. Don haka idan sun ji wannan sanarwa, su yi ƙoƙari su zo su haɗu da Malam Mushi domin ga yadda za a tattauna da su, a ba su shawara da ya dace. Allah ta'ala ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin a karanta tambayoyi da ɗan lokacin da ya saura, akwai abin alheri da ya same mu a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, wanda kullum muna ta addu'a, muna ta roƙon Allah, Allah ya sauko da alkhairi a cikin wannan gari, Allah ya ƙaro albarka cikin wannan gari. Tsakanin jiya da yau ake ta mana albishir cewa gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancin gwamnan jihar Gombe ta yi approving wannan asibiti namu na General ya zama Federal Medical Center, babban asibiti na gwamnatin tarayya, ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan asibitoci na Najeriya kuma na tarayya, wanda kai tsaye gwamnatin tarayya za ta rinka kula da shi. Kusan shugaban ƙasa da kansa, mai girma Bola Ahmad Tinubu, shi ya amince, ya rattaba hannu, ya ce ya yadda asibitin General na Kumo. Mai girma shugaban ƙasa da kansa ya kira sunan Kumo, ya ce ya yadda asibitin Kumo ya zama General Medical Federal ko Medical Center, babban asibiti na asibitin koyarwa kuma asibitin kula da lafiyar mutane na tarayya gaba ɗaya. Kamar yadda a Gombe ana da medical center ko, to yanzu kuma ma tana da medical center. Ku ce Allahu Akbar. Menene kuma? To ku ce alhamdulillah, alhamdulillah. Menene fa'idar haka? Fa'idojin ba za su irgu ba, amma dai za mu faɗi kaɗan. Na farko, muna godiya wa ita gwamnatin tarayya da ta tuna da mu. Daman kaga ashe an san da mu. Allah ya saka da alkhairi mu jihar Gombe. Kuma muna godiya wa shi mai girma gwamnan jihar Gombe da ya tsayin daka, ya shiga ya fita, dan ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ya ga an tabbatar wa garin Kumo. In ya ga dama za a iya juya shi a kai shi wani gari, ko ba haka bane ba? Amma dai ya ce Kumon dai ita ce za a kawo wa. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma godiya ta ishe gare shi. Muna masa godiya, mai girma gwamnan jihar Gombe, da ya taimaka kuma ya goyi baya ya kuma tallata, ya je wurin shugaban ƙasa don tattaunawa akan wannan ƙadiyya. Allah saka mai da alkhairi, da kuma dukkan sauran manyan ƙasa waɗanda ba sai na faɗi sunan su, wanda da su aka yi ta faɗi tashi akan a tabbatar mana da wannan wato Federal Medical Center ta asibiti a wannan gari na Kumo. Yanzu za a kawo ma'aikata daga federal, za su shigo gari, za a samu ƙaruwar ma'aikatan gwamnati a wannan gari, za a samu ƙaruwar gidaje, za a samu ƙaruwar ingantuwar tsaro a garin, za a daɗa samun ƙaruwar haɓaɓɓakan kayan kasuwanci da hada-hadar kuɗi, saboda kuma za a samu ƙaruwar ɗaukan ma'aikata da yawa, za a samu likitoci da yawa, za a samu kulawa da marasa lafiya, ba wai iya Kumo ba, a'a, daga jihohi, daga wurare da yawa za a yi ta kawo patient ana kula da su, ballantana mu nan garin mu kaɗai.
Abubuwa ai an samu, mutumina, ai an samu, ai an samu, insha Allah an samu aiki. Ka zauna ka jira, daga nan zuwa baɗi wataƙila insha Allah da sunanka, insha Allah ta'ala. Likitocinmu za su samu aiki, iyayenmu masu shara, cleaners, za su samu aiki, masu gadi za su samu aiki, masinjoji za su samu aiki. Sannan za a daɗa inganta mana wutar lantarki, za a samu tsaro saboda akwai manya-manyan jami'an gwamnati an turo su su zo su yi aiki a nan. Wannan abun alheri ne ba ƙarami ba gaskiya. Da haka muna addu'a ta musamman akan wannan alheri da ya samu wannan jiha ko ya samu wannan local government ta Kumo Akko Local Government. Allah ya sa a ci moriya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu kuma da kwantawa a asibitin. Ko kuna so ku kwanta? To shi asibiti sai dai kai murna, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, amma kwanciya kuma dai wani ya kwanta, ko ba ka ba? Yawwa, ni dai Allah ya kiyaye da kwanciya. Kai tunda kana so, Allah ya kai ka ka kwanta. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara da dacewa. Abu na biyu, a wannan ni a karan kaina ne, na zagaye garin nan na ga canje-canje gaskiya. Canje-canjen da na gani shine kamar haka: an samu canji akan wutar lantarki. Da gaskiya ku kanku kun sani, tafsirin nan muna yi sai inji ya mutu sau biyar, sau shida, sau bakwai. Kai, akwai ranar da ma dai aka tayar, aka tayar, aka tayar, yaƙi. Ko sallaman ku ban yi ba, kawai juyawa ne na ga kowa ya ja sallah ya saya tafi, saboda kawai kun sallama babu wuta, ba mu da inji, inji ya gagare mu. Mun yi shekaru muna neman injin da za mu yi karatu da shi a gurin nan, abu ya gagare mu. Amma yanzu alhamdulillah yawanci karatun nan da muke da wutar lantarki muke, kuma alhamdulillah an samu wuta ce. Da injunan niƙa sun mutu da yawa, amma yanzu da yawa sun farfado. Shaguna da suke harkar kankara, suke harkar kayan sanyi, duk da duk sun mutu, yanzu suna ta farfadowa. Mata masu sana'a a gida suna sai da kankara da sai da madara da sai da kaza kaza a cikin gidaje, duk sana'ar ta mutu. Yanzu dai an samu wuta dai ta dan dawo daidai gwargwado. Allah ya daɗa inganta ta. Wannan canji ne. Bayan haka mun samu ƙare-ƙaren hanyoyi, an yi mana tituna a garin nan. Duk inda ka zagaya a garin nan, yawanci wurare an yi tituna. Ku yi haƙuri yan uwana, idan ba a yi, in an yi ba daidai ba, muna faɗa an yi ba daidai ba, haka ne? Idan kuma suka yi daidai, ya kamata mu yi musu addu'a sun yi daidai. Wannan shine adalci. Da haka gwamnatin jiha muna mata godiya ta musamman a cikin titunan da ita gwamnatin jiha ta yi. Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai kuma wasu titunan da ɗan majalisa ne shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu haka ma na ga ga wani katuwar mota nan ana tona wata babbar rijiya a nan wanda za a daɗa bunƙasa ruwa na famfo, ruwan borehole da za a rinka samu. Shi ma nan duk abin alheri ne. So an samu tituna a garin nan wanda ya daɗa inganta garin daidai gwargwado. Saura wuta ce na sololi da za a sa a wannan tituna. Wannan duk yana ƙara inganta gari, yana sa wa gari ya yi albarka, sannan kuma a ji daɗin zaman garin. Sannan ina tausayawa waɗanda suke tattara kayan su suke barin garin nan suna guduwa suna koma Gombe. Za ku zo neman wurin zama a garin nan, za mu ce ku koma, ba za ku dawo ba. Kuma daga cikinsu akwai alaramma na, alaramma na. Shi yasa kuka gaba na ban masa da sannu ba. Dawowa na neme shi, aka ce wai ya koma Gombe. Na ce shi ni in ɗebo daga Kano in zo garin nan in zauna, wai ashe daga Gombe yake zuwa mutumin nan. Ko a ƙyale shi? To za mu yi ta bugawa da shi, ka je ka koma. Mu garin nan tun daga Federal Medical Center an samu, ga wutar lantarki, ga tituna, ko Abuja iyakaci nan gaba insha Allah ta'ala. Allah ya sa wa garin nan albarka, Allah ya zaunar da garin nan lafiya. Samari, ku tsaya ku yi noma, ku yi karatu, ku yi ilimi, mu sakata, mu shakata, mu wala. Allah sa albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka malam alkhairi. Waɗannan addu'o'i da malam kai mana, Allah ya karɓi waɗannan addu'o'i. Allah ya saka alkhairi malam.
Amin.
Mai tambaya ta farko ko kuma wannan takarda mara yake cewa, "Assalamu alaikum, barka da shan ruwa. A malam, kayi wa'azi sosai dangane da abin da ya shafi matsayin musulunci Har ma kake kawo kisar wani wata baiwa Allah da bata san Allah a ƙasar Kenya ba. To wannan shi ga shi a nan garin, a wannan ƙasa tamu, a wannan gari namu, yana cewa, "Malam, da Allah menene kalmar shahada?" Yana ji ana ambaton kalmar shahada, kalmar shahada, amma ba bai santa ba. Dan Allah malam masa bayani me ake nufi da kalmar shahada.
To bayan na yi bayani, ina ga wannan ɗan uwan ya kamata ku rarumo shi ku kawo mun shi gida. Ai ƙwarai da gaske. Abinda ake nufi da kalmar shahada, Allah ya maka albarka, ita ce wata kalmar da ake faɗa don shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, sannan kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kalmar shahada ita ce take bambanta tsakanin kafiri da musulmi. Kalmar shahada ita ce wanda baya sallah baya azumi, in yana so ya dawo musulmi cikinmu zai faɗe ta. Ita ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan ita ce kalmar shahada. Ma'anarta, na shaida babu abun bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Wannan ita ce kalmar da idan mutum ya faɗe ta ya zama musulmi, ya shiga cikin musulunci, kuma Allah baya karɓan addinin mutum sai da wannan kalmar shahada. To ban sani ba, kai ɗin ba musulmi ba ne, baka santa ba, ko ku musulmin ne daidai kana jin dai ana faɗa, ko kuma so kake ka karɓe ta? To bismillah, muna gayyatar ka, ka zo mu baka ita yanzu. In kuma daman kana da ita, to gobe ina neman ka, ka zo gida ka same ni in ƙara maka sharhi da bayani, don ku kana buƙatar ƙarin bayani da sharhi akan ma'anar kalmar shahada. Kuma Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ake so in mutum ya zo makaranta kar ya ji kunya, kurin ya tambaya. Kaga ai ya ƙaru kuma wasu ma sun ƙaru. Allah gane da
Allah ya saka da alkhairi ma. Dan haka mai ta wannan takarda kaji sai ka iso don mu haɗa ka da malam. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan mai tambaya ta gaba yake ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, kwanaki nawa ne mutum zai yi yana sallar ƙasar idan ya je bakunta? Sannan mai yin ƙasar zai iya yin nafila?" Wannan su ne tambayoyi.
Akwai saɓanin malamai dangane da kwanakin da za a yi a ƙasaru. Na farko dai sun ce kwana 3 zuwa 4. Mutum ya cika kwana 4 ya zama ɗan zaman gari. Duk wanda ya wuce kwana 3 a gari to ya zama cikakken ɗan gari, in ji su da faɗa. Kai ma yanzu haka duk bakon da ya zo ma bakunta, kwana 1 bako ne, kwana 2 bako ne, kwana 3 bako ne. In ya kai na huɗu, in za ka je gona sai ka ce to zo mu tafi, ku tafi tare da shi. Kuma wannan hakki na bakuntaka na ka ciyar da shi dole, ka shayar da shi dole, ya ƙare a iya kwana ukun nan ne. Don haka suka ce wanda aka halatta masa ya yanke sallah ya yi ta ƙasaru shine bako. Iya kwana 3 ne, yana shiga ta huɗu me zai cika ta sallah zai. Wannan shine ra'ayi na farko cikin ra'ayukan malamai, kuma da yawa akwai malaman da suka tafi a haka. Wasu kuma suka ce a'a, ita ƙasaru kawai tana tafiya ne akan sunan matafiyi, wanda duk aka ce shi matafiyi ne, ko wata 2 ko wata 3 ko sama da haka ko ƙasa da haka, in dai sunansa musafir, in dai sunansa matafiyi, in dai yana kan hanya matafiyi ne, to ya halatta ya ta ƙasarunsa. Zai iya yiwa ka yi tafiya ka yi wata 2 kana hanya, kaga sunanka matafiyi. Zai iya yiwa ka zo gari harkar kasuwanci, kai wata 1 ka ƙara, kai wata 2, kai wata 3. Suka ce kai an samu sahabbai wasu ma sun yi wata 3 suna ƙasaru, wasu sun yi kwana 70 suna ƙasaru, wasu sun yi kwana kaza suna ƙasaru. Suka ce ashe wannan yana nuna cewa iyakance yin ƙasaru a iya kwana 3 kaɗai, wannan maganar akwai wanda ya fita ƙarfi, ya fita inganci, shine in dai sunanka matafiyi, in dai ka ba wa kanka sunan kana jin kai matafiyi ne ba mazauni ba ne, to za ka yi ta yin ƙasaru. Kamar misalin wanda ya je aikin hajji ko wanda ya je aikin umra, kaga yana iya yin sati 2, In bai yi sallah a harami ba, ya halatta ya ta kasarunsa. Kamar wanda ya tafi China siyo kaya, wataƙila booking ɗinsa sai ya yi sati 2. Kai za ka cire shi daga sunan matafiyi? Sai ya ta kasaru. Yanzu za ka ce mutum ya je wannan China ya ta cika sallah bayan ya yi kwana 3? A'a. To sannan wace tafiya ce ake mata kasaru? Wace tafiya ce ake mata kasaru? Shi ma ku riƙe. Tafiyar da ake mata kasaru, wasu sun ce tafiyar da aka yi kilomita 48 ko? In ya kai 48 to ana yi mata ƙasar. Wannan ƙauli ne cikin maganganun malaman fikihu. Wasu kuma suka ce a'a, ko ya kai ko bai kai ba, in aka zo gidan mutum aka ce ina wane, aka ce ya yi tafiya, in dai a al'ada an ce ya yi tafiya, to kawai ya halatta ya kasaru. Ko ƙauye ne ya je, ko bai kai wannan nisan ba, in dai yana jin a ransa ya yi tafiya ne, kawai Allah ya bada dama, shari'a ta bada dama a yi kasaru ne gawa ga wanda yake matafi. Sannan sunnar matafi, idan ya bi masallaci da suke cika sallah, shi fa zai cika ne, ba wai zama zai yi ta jira ba. Sannan in suka ba shi dama ya limanci, idan suna da fahimtar addini, suna da ganewa, babu rikici, to zai iya yin kasarunsa, su kuma su cika sallah gaba ɗaya. Duk wannan ya halatta. To shin kasarun nan shi ma an yi saɓani, shin kasarun nan dole ne ko ku ganin dama ce, sunna ce? Wasu malamai suka ce kasarun nan sunna ce, ruhusa ce, rahusa ne, sauƙi ne aka baka. Sauƙi ko a ce ma dole? Ma'ana in ka ga dama ka yi kasarun in kana matafiyi, in ka ga dama ka cika sallah ka kwana 4. Wasu kuma suka ce a'a, azima ce, irin su Albani da shi da wasu suna da wannan ra'ayin. Me azima? Dole ne. Akwai malaman da suka tafi kawai automatically kana hawa hanya da ka fara tafiya, kai sallaka ta juya daga matsayin raka'a 4 da Allah ya wajabta ma, ta dawo raka'a 2. Idan ka zo yin azhar kawai me za ka yi? Raka'a 2. Suka ce sai dai in kana bin masu cika sallah ne, to sallar ka tunda ka bi mai cika sallah sai ka cika ta sallah. Suka ce saboda hadisin Aisha, Allah ya mata rahama, cewa ta ce annabi ya ce ai ita sallah asalinta ma daman Allah ya fara farlanta sallah ne a matsayin sallar matafiyi. Menene sallar matafiyi? Raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. Daga baya aka cika ta ta zama raka'a 4. Da azhar din ma raka'a biyu ce, la'asar din ma raka'a biyu ce, isha'in ma raka'a biyu ce a farko. Da haka ne. To sai kuma aka cika ta ta zama raka'a nawa? Hurhudu. Sai suka ce to tun da daman sallar matafiyi raka'a biyu ne, ai yanzu ma zai iya yiwa mutum ya zama matafiyi ko? Eh. To suka ce to automatically kawai da ka fara yin tafiya sallaka ta zama ta me? Ta me raka'a biyu. Wannan shine ra'ayin wasu malamai. Zaka ga suna ba da fatawa akan ƙasar dole ne a yi ta, amma zance mafi inganci cikin da yawa cikin maganganun malamai suna ganin ba dole bane, in ka ga dama ka yi, in ka dama kuma ba za ka yi ba. Sai magana ta ƙarshe, shin mai ƙasar zai yi nafila ko bai zai yi nafila ba? Abdullahi dan Umar ya ce to me amfanin mai ƙasar ya yi nafila? Kai da aka ce ta farillar ta dole an rage maka ita ta dawo biyu, huɗu ne fa aka ce ta dawo biyu, to me kai ka na yin nafila? Ya ce in dai har zan yi nafila, in ji Ibn Umar, to ku zan rinka cika sallah ta na rinka raka huɗu. Don haka matafiyi in dai kasaru yake yi ba sai ya yi nafila ba, ba zai ta la'asar ba, ba zai ta azhar ba, ba zai ta magariba ba, ba zai ta isha'i ba. To amma an samu wasu riwayoyi ana iya yin wuturi ko raka ɗaya, ana iya yin ko raka a fajr. Amma dai zance mafi inganci, idan matafiyi bai yi nafila ba a tafiyarsa bai saba wa Allah ba. Amma in ya ga dama kuma ya ce zai yi kasarun kuma ya zo ya nafilar, to shi ma nan dai babu laifi insha Allah. Allah ya ganar da mu, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sai masu neman addu'o'i. Akwai ɗan uwa da ya turo kuɗi naira 5,000 jiya, ya ce a sanya a asusun marayu, sannan a yi wa Sheikh Albani Zaria addu'a, Allah ya ji shi da rahama.
Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe mana duka gaba ɗaya.
Ya sake turo waɗansu 5,000, ya ce a yi wa yayunsa addu'a.
Allah ya ji kansu, da kuma baban abokin shi, su ma wannan 5,000 ɗin a sanya asusun marayu. Kuɗin ka take ko tuni sun shiga cikin asusun marayu, ɗan uwa.
Ubangiji Allah ya gafarta musu, shi kuma Allah ya bashi ladan wannan sadaka da ya yi. Shi ma Allah sa in ya mutu wani ya turo 500,000 ya ce a yi masa addu'a shi kuma, tunda shi 5,000 ya bayar.
Wannan mata ce mijinta ne shekara 2 da tafiyarsa babu labarinsa.
Na'am.
Take bukatun don Allah ta ta da addu'a. Sannan akwai ɗanta da yake ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, take so a taimaka mata da sadaka Alƙur'ani guda ɗaya.
To, Ubangiji Allah ya bayyana mata mijinta, kuma ta nemi babansa, ta nemi kawunsa da yan uwanta sa, ta ce su je su nemo mata fa mijinta.
Wannan
Idan ya ƙi bayyana shekara 2 nan, ta tafi wajen alƙali a san fa me za a yi. Zaman ya yi yawa, shekara 2 a wannan yanayi, ba ci ba sha ba miji, kuma ba a san inda yake ba. In ya mutu ne a san yanda yake ya mutu, in ma dai bai mutu ba ya turo mata takardarta, ko kuma ya dawo ya tafi da matarsa. Magana Ƙur'ani kuma, gobe ki zo ki samu yan hizba, insha Allah za a zo miki da sabon Ƙur'ani gadagal. Allah ya taimake ki. Amma dai wannan zaman gaskiya kar ki sake kaiwa wata shekara zuwa yanzu mijin nan bai dawo ba. Alƙali ya shiga ya fita a san me za a yi. Allah ganar da mu.
Duka sauran takardun addu'o'i ne, malam, da wanda ɗanta ya muta a wata 3 ba labari, da masu neman aiki, da marasa lafiya, duka a haɗa musu addu'a, Allah ya biya wa.
Dukan mu gaba ɗaya muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.